Fa wata sabuwa yanzu yanzu shugaban 'yan bindiga na jihar Zamfara ya aiko zazzafan saƙo wajen gwamnati. Shi dai wannan shugaban 'yan bindiga, 'yan jarida ne suka tattauna da shi ta wayar tangaraho, inda shugaban 'yan bindigan ya faɗi abin da ke zuciyarsa, inda ya ce da gaskiya shi mazaunin cikin gari ne, to amma yau da gobe irin wulaƙancin da ake ma Fulani yasa ya kwashe ina shi ina shi ya koma daji. Lokacin kuma ya ce tun basu da bindiga 'yan banga suna kama su suna kashewa, amma kuma ko da wani lokaci gwamnati sai ta shiga ma wa'annan 'yan banga, su kuma ba su da yadda za su iya yi. To kuma yau da gobe sai Allah ya kawo musu wa'annan bindigogi suka mallaka nasu na kansu. To dalilin da yasa ce ko da wani lokaci sukan shigo gari sukan kashe mutane kuma su yi garkuwa da wasu, su ce kuma a ba su kuɗin fansa. Tunda ya ce lalle lokacin da ba su da wa'annan makamai ba ƙaramin wulaƙanci gwamnati take musu ba. Za a yi faɗa tsakanin Fulani da 'yan sa kai, amma kuma ita gwamnati ko da wani lokaci sai ta goyi bayan 'yan sa kai. To ya ce lalle idan har ana son a zauna lafiya fa, to lalle fa gwamnati ta kiyaye kashe Fulani 'yan uwansu. Idan kuma gwamnati ba ta kiyaye wannan sharaɗi da shugaban 'yan bindigar nan ya faɗa ba, ya ce to lalle fa yankunan jihar Zamfara, Kaduna, Neja, ya ce irin waɗannan yankuna fa ba su taɓa bari su zauna lafiya ba. Kuma ya ce hatta da noma wannan kwata-kwata sai sun hana a yi shi a Najeriya, in ji shi wannan shugaban 'yan bindiga kenan. Shi dai irin wannan sako na shugabannin 'yan bindiga ba yau ne suka saba aiko irin wannan mummunan sako ba. Kuma wannan duk abubuwan da yake faɗa, lalle 'yan bindiga kowa ya san a ƙasar nan sai sha hanawa. Idan ba ku manta ba, shekaru 10 da suka wuce baya duk irin wannan harbe-harbe da ake da bindiga gaskiya babu shi, domin 'yan bindiga dama sun yi ƙarfi ne cikin tsohon mulkin shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari. Kuma tun a wannan lokaci shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari aka roƙi ya bada dama a shiga daji, duk wani ɗan bindiga daga cikin dajin nan lalle a yi ragarga da shi, inda shugaban ƙasar Najeriya a wannan lokacin bai goyi bayan 'yan uwan shi masu mulki ba, inda ya ce idan aka haka ai za a shiga daji da wanda ya laifi da wanda bai laifi a kashe ba, inda wasu da dama a wancan lokacin suka fito suka goyi bayan shi, inda kuma wasu da dama a wannan lokacin ba su goyi bayan shi ba, inda wasu suke zargin cewar ai abin da yasa ya ki goyon bayan wa'annan kashe wayannan 'yan ta'adda, ganin cewar Fulani ne ɗan uwan shi, shi kuma dama tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ba Fulatani ne, inda kuma wasu ke ganin a'a, ai idan aka yi haka to ai da je a cuci waɗanda ba su yi wannan laifi ba. To shi kuma kusan gyara ko da a lokaci idan fa ana son a yi shi dole sai an haɗa da barna. Misali guda ne zan baku shine, idan da za a kai mutum asibiti, kaga dole sai yan uwan shi sun sa hannu a takarda, domin menene? In za a yi mishi tiyata kaga dole sai an fasa cikin shi. A zahiri duk wanda ya zo ya ga an fasa ma dan uwan shi ciki, kowa ya san wannan barna ne. Kuma irin aikin da ake wa mutane a asibiti irin wannan na tiyata, yau inda ce a gaban yan uwanka za a yi wannan aiki suna kallo a kama dan uwansu a raba shi biyu, to lalle idan wani ya bari an ma dan uwan shi aiki, lalle wani ba zai bari a ma dan uwan shi aiki ba, inda zai ce lalle sai dai fa a ƙyale shi ya mutu. Shi kanshi mara lafiyan kafin a yi mishi wannan aiki, da zai je a da za a kai shi inda aka yi wani aikin ya ga yadda ake fafa cikin mutum, a ce sai an yi shawara da shi, to lalle fa shi kanshi ba zai bari a yi mishi aiki ba. To kaga babu yadda za a yi a samu gyara ba tare da an yi barna ba. Yanzu misali, ko da gyaran rediyo ka kai wajen mai rediyo, idan fa ana sa rediyon nan ta gyaru ta dinga magana yadda take yi da, sai fa an kwakwance notunan ta gaba ɗaya, sannan an buɗe tsakiyar ta, an yanke waccan wayan, an ɗauko waccan wayan an jona, sannan fa ake samu ta koma daidai. To da a wannan lokaci Muhammadu Buhari ya ba da dama, lalle da tuntun yan bindigar nan an kawo karken su. To amma tun wannan lokacin gwamnati ba da dama a kashe wayannan yan ta'adda ba. To gashi yanzu kullum abubuwan sa ta karuwa kenan. Yanzu ga sun sa zuwa suna kama mutane ba gaira ba dalili, kai laifi ba kai laifi ba, haka a kama ka a kai ka daji a dare, inda za a buƙaci miliyan 10 ko miliyan 20 hannunka. A ranar kai tunda kake rayuwarka in ba a jarida ba ko a gidan rediyo baka taɓa jin labarin miliyan 10 ba, domin kai baka da su kuma a dangin ku babu mai su. To amma kuma an kai ka daji ana buƙatar wannan kuɗi, sanadiyar rashin wannan kuɗi da babu a ƙarshe kana ji kana gani a kafa bindiga a harbe ka. Kuma irin wannan ya sha faruwa, domin abin da ya faru babba wanda kowa ya san shi shine yanzu shi irin na wanda ya faru a jihar Sokoto. Ku duba ku ga sarkin Goburawa, kowa ya san babban mutum ne mai daraja kuma ya daga cikin manyan sarakuna na Najeriya. Haka 'yan bindigan nan suka tare shi bayan ya dawo daga wani taro, inda suka barin wuta tare da jami'an tsaron da ke gadin shi, suka ɗauki wannan sarkin Goburawa shi ma suka tafi da shi daji, inda suka buƙaci lalle fa sai an ba su miliyoyin kuɗi, miliyan 100 a wannan lokacin suka nema. To kuma kafin a kai musu wannan kuɗi 'yan bindigan nan suka gagara, inda suka fitar da wani faifan bidiyo sun ɗaɗɗaure ma wannan sarki kafafuwan shi da hannuwansa da kuma 'ya'yan shi, haka suka a lokaci ɗaya suka Inda suke dukan wannan sarki gaba ɗaya sun mushi jina-jina. A wannan lokacin lalle suka ce daga nan zuwa ranar Laraba idan fa ana son wannan basarake a kawo wannan miliyoyin kuɗi, idan kuma ya wuce wannan rana lalle za su kashe shi. To abin da ya faru kenan. A ƙarshe dai wannan kuɗi ba samu ba, wannan basarake ana ji ana gani haka suka kashe shi. Da kuma baya sannan aka ɗauki miliyan 60 aka kai musu da mashina 5. Abin da zai baka mamaki, wannan abu da ya faru a ƙasar Najeriya kuma gwamnatin Najeriya tana ji tana gani ta shiru, sojoji na gani, an manga na gani, 'yan sanda na gani, babu wani mataki da suka ɗauka a kai. To amma yau inda wannan zai kuskure kama dan uwanshi a cikin anguwa ya kashe, to hadda dangin shi gaba ɗaya sai an bi su an kama su, ba za a taɓa cewa kuma kuskure ne ba, dole in dai ya aikata wannan laifin sai an kama shi. To amma wa'annan da yake an san suna da bindiga hannunsu, ko ba su jin tsoron Allah, ba su jin tsoron manzon Allah, sannan kuma ba su jin tsoron gwamnati, haka suka wannan aika aika, sannan suka kama wannan basarake suka kashe, sannan kuma aka ɗauki wannan miliyoyin kuɗi aka ba su, ko ba tare da a ɗauki wani mataki akan shi ba. Duk da wannan abin da 'yan bindigar nan suka yi a wancan lokacin, iyalan wannan sarki sun fito su yi korafi inda suka ce dan Allah dan Annabi, duk da an kashe wannan sarki ya kamata a ce a tura sojoji wannan daji su je su karɓo gawo wannan sarki su dawo da shi gida a yi mishi sallah. Amma kwata kwata gwamnati bata saurari koken wa'annan mutane ba, inda da dama wa'annan mutane suka dinga cewa lalle duk abin da ya faru da wannan basarake lalle suna ganin akwai sa hannun gwamnati a ciki, domin inda babu sa hannun gwamnati babu ta yadda za a ce a kama wannan sarki mai ɗumbin daraja a ƙyale shi ana ji ana gani har kuma a kashe shi, sannan kuma a ce gawan shi ma an hana a ba da gawa. Yanzu haka a wannan sarki ana ji ana gani dole aka haƙura, kuma an sha kama mutanen da dama yanzu a ƙasar nan ana kashewa. Amma yau duk abubuwan da ke faruwa, inda ce za a kama ɗan majalisa ko gwamnati ko shugaban ƙasa ko kuma shugaban 'yan sanda ko kuma shugaban sojoji, to ni na tabbatar da tuni za a ɗauki mataki, kuma na tabbatar da za a kama cikin wayannan manyan da na lissafa ba zai wuce awa 24 ba. Duk inda 'yan bindiga suka kashe a daji, ni na san sai an karɓo shi, domin ni na tabbatar ba bindiga ba, in ba mai ya kamata a jefa cikin dajin nan ba sai an share da wani ba, lallai za a je an so shi. Ko misali idan zan baku shine, ka duba ka gani idan da talakawa za su kama soja ɗaya su kashe a cikin anguwa, za a turo sojoji saboda dubu, haka sai a zo anguwa da sai a ɗaukar fansa, ina za su bugi wannan su bugi wancan, haka za ga lallai sai sun ɗauki babban mataki, da wanda ya laifi da wanda bai laifi ba, gaba ɗaya suke haɗa su ɗauki mataki a kai. To amma sai 'yan bindiga an ce an ba da shawarar cewar a shiga daji su gaba ɗaya a yi musu jam'u, da wanda ya da wanda bai ba, kowa a ci ubansa kawai, duk wanda ya saya da gaskiya kawai dawo cikin gari, mugu kawai da cikin daji. To amma kuma gwamnati ba ta ba da wannan dama ba. Mu ga shi cikin gari sun addabe mu, sun hana mu noma, sun hana mu kasuwanci, hatta tafiye-tafiye akan titi sun hana. Yau duk inda zaka bi kana fargaban yan bindiga, in ka dawo gidanka kuma akwai ƙananan ɓarayi su ma suna nan inda suke bi suke kwashe kayan mutane. Ha kullum ake fama ba dare ba rana. Dan Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwan ka wannan tashar tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, kai share ɗin bidiyon nan, kai liking. Muna godiya sosai. Ga cikakkun bidiyon nan ku kalla.
Gani an tura, ban yi zaton cewa rasuwa yi bai ana malam Allah ya
Kana lafiya?
Lafiya jama'a, lafiya.
Lafiya lau, ba komai.
Wadalla.
Yawwa, Alhaji Nasiru Adamu El Hikaya ne.
Eh, ‘yan litaya ne.
Lafiya lau, Alhaji Shatibi.
Ya garinku?
Lafiya lau, ba komai, mun gode Allah.
Wadalla.
Ya ai an ce mini sai irin yanzu ake samun ka ko da safe haka.
A da rana, tun da rana dai ana samu na zuwa yanzu.
Yawwa, ikon Allah. Eh, daga nan kuma in ka fita daga wajen sabis kuma ba a samun ka.
Eh, daga nan kuma sai gobe don ni daji ne.
Yayi. Ai to dama inda babu wannan network ɗin ai ba zai wa samu mutum ba dama.
Eh, gaskiya ne, haka ne.
Ya mutane masu aikin haƙar zinari suka sai na musu magana cewa kana son mu tattauna da ke.
Eh, sun zo su ɗauke su kayan su ne hana su.
To.
Nace in suna son kayan su to mu tattauna da kai in ji a wai mi hilani na yi maku da ba ku haɗin abin da aka yi masu, su ba a taɓa kai ƙorafin abin da aka yi masu ba.
A to ai Alhaji, ai shi man ai na ga shi bayanin abubuwan da ake wa Fulanin nan don a ƙara sani, in ma dai ana ƙwarar su ne mutane su ƙara fahimta.
Ana ƙwarar su a yan lita. Saboda kaga su ake kashewa, kuma su aka kullum ana cewa suna kashewa. Su an kashe mutum 50 sun ka kashe guda, za ka ji ana faɗin guda ɗin nan, amma su yanzu na fa duka duk yaran da annan sama da 1000, amma in ka samu 10 masu uwaye ka samu, duk marayu sun yawa.
Amma ni wa Alhaji Shatibi min bayani, wai wannan abun na dajin nan Menene asali, me jawo ne abun ya kai har ga haka? Da ana zaune lami lafiya ai.
Wala kabilanci ne dama wannan maharin abun gade daga noma har ya kai haka. Da zo a fara mashekarin Hilani a nome, sai a kore su a ce su canza waje, sai su canza ne har abun ya kai kuma an ka fara kashe su. Duk yara kawai ba a barin kasa ai lokacin da masallacin Juma'a ma Hilani ba su zuwa, lokacin ana zaune lahiya ku. Za a sai yara sun zo masallaci sai a faɗa a kame su a sake su, an ka kai an ka kama ba a saki. Daga nan ma duka sai muka koma daji, muka bar zuwa gari gaba ɗaya, ba mun ka ƙare da lalurar gari. To kaga daga nan sai makamai na shigo, shi kenan daɗa abin sai ya zama haɗa. Sai gwamnati ta shiga ma 'yan banga ta ware Hilani. Yanzu 'yan sa kai ko mutum 1000 na taho da makamansu za su zo gari kamar Anka ko Bukuyum su sha mai gidan mai. Su zo gidan emiya a'a ba su ba kuɗi ma ana ba su, amma bahilla ce ko bai da bindiga, bahilla ce biyu ma in sun ka hau babura an ka ga su kashe a. To kaga wannan abun yana wucewa.
Zai wuya wato, amma ai abun matsalar wannan ya kashe wannan, wannan ya kashe wancan, ai ya nuna babu riba kenan a wannan al'amarin ka ta kowane ɓangare ba.
Mu ba riba, mu dole sai ai ba wai zaɓin kanmu ne ba. Saboda kaga wanda duk gwamnati ta shigan ma guda shi bai gajiya da faɗa ko.
Na'am.
Tun muna koyo sai gwamnati ta shigan ma 'yan sa kai, kaga yanzu har mun ba koyo mun ba tsoro yanzu. Duk ma da za a yi sai dai a yi yanzu, kaga mun ba tsoro. Kaga haka nan ba ci riba ga ƙasa, duk ta taɓarɓare, yanzu noma ya yi wahala.
Yawwa, wannan ma ina son mu yi maganan nan, wato idan kuma manoma waɗanda suke zuwa daji suna noma suna tsoron shiga saboda kar su gamu da mutane irin ku su sace su ko su halaka su, kaga za a samu yunwa kenan a ƙasa ai.
Wallahi akwai yunwa, to ai mu ma ba a barin mu shiga gari, kaga ba mu barin a shiga daji, amma da ba kabilanci aka yi ba da yanzu an ga haɗa har ya wuce.
Kabilanci tsakanin Fulani kenan da
Ne kaga dole talaka na gehe su sha wahala, su sha matsin lamba.
Eh, amma ni dai roƙona da za a bar wasu daga manoma su yi noman su kar a tsangwame su a wannan yankin saboda su samu abinci, talakawa ne su ma.
Wala kan wurin kuma ana samun abinci, don dai ba mu gyara ba kawai da noma ya noma akwai waje ne.
Eh, da Allah a bar manoma su ci gaba da harkar noman su.
A yanzu manoma in sun yarda ko sojoji za su taho a gare mu ba su biyo, wato mu ma ba ruwanmu da su, sai su tsaya su yi noma su bi abin da sun kaci, amma in an ka taho da su to in bayan an koma mu ma mun ka wayo kaga suna da lalura babba.
Wato ma'ana manoma su taho su kaɗai su yi noman su kar su taho da wasu jami'ai.
Eh, amma yan jami'ai ba su taho a gare mu, kaga ba ruwansu da wannan harkar gwamnati ce, su bar su su taho.
Eh, na fahimci abin da kake nufi.
Don kaga ne soja bai iya ma shiga ta saboda ko maciji na koro shi.
Eh, ai Alhaji irin ku ba kwa ma shakkar sojojin ma.
A'a, kowa na shakka soja, amma dai shi ma na shakkan mu, kowa na shakka wani.
Alhaji, a ƙarshe menene saƙonka ga mutanen jihar Zamfara da sauran wannan yankin na arewa maso yamma?
Ni saƙo na su bari a zanna lahiya, su taimaka ma talaka, su bar wariya, wanda kuma ya kiya ya ƙi zanna lahiya kaga sai a san hanyar bi da shi, wanda kuma ya zanna lahiya a bashi ya zanna lahiya da jama'a.
Shikenan.
Su kuma masu sa kai su aje sa kai su yi noma, su kuma Hilani su kama kiwon shanunsu su bar zuwa ga manoma, sai a zanna lahiya.
Shikenan, muna fatan a wayi gari a sake komawa haka da yardar Allah.
Za mu ma muna hata haka nan, don ni gari ni kan so ni kan koma Gusau in huta.
Wai da gaskiya Alhaji kuna sallah haka, kuna azumi, kuna yin abubuwa irin na sauran mutane?
Wallahi mu duk musulmai ne, mu ba mu ma tare da wanda bai sallah.
Ku zauna ku yi sahu, ku yi sallah, har ku yi addu'a, kuma sannan ku ɗau bindiga ku yi ƙauyuka.
Ko da aka sallar nan masallaci, in ka zo sai ka ga bindiga sama da 3,000.
To. Allah, Allah, Allah ya sauka. Allah ya sauka.
A sai dai 'yan yara 'yan ƙanana wasu su ne ana cewa su yi suna kiya, wasu ana masu duka, kamar masu shekara 10 abin da ya kai 15, in sun ka kiya kaga kada duka muna masu.
Shikenan.
Muna da masallacin Juma'a, muna da wanda ba na Juma'a ba, komi muna yi, mu rayuwar mu lahiya lau, don dai kawai muna tausaya ma mutane talakawa na karkara, Hausawa haka, manoma. Wala da shi ɗaya ne, amma in ban da wannan muka wannan tausayi, mu ba abin da ya shahe mu, wala lahiya lau.
Shikenan. Allah ya sa a sasanta, Allah ya sa a sasanta.
Amin. To in kuna ba da shawara ai sasanta kai, amma in kuna faɗin wasu ba ku faɗin wasu kan ba a sasanta.
Babu, mu kowa aikinmu shine mu yi masa adalci, mu faɗi abin da yake damunsa.
To gaskiya ku rinka hilla ni adalci, don mu sai mu ce wallahi har da ku ba ku yi muna adalci, saboda in an kai muna abu ba ku faɗi, amma sai a yi wani abu guda mu ji an yi wata ana faɗi ne.
To na fahimta.
Eh.
Ya da Allah, waɗannan masu aikin zinarin a basu su ci gaba da sana'arsu.
A za zan ba su dai su ɗauki kayansu in Allah ya yarda.
To shi kenan, da Allah a basu.
A za a ba su, amma aiki kan kaga wani na iya biyo su ya taho, ba mu san mina ne ba, kaga ba mu barin.
Amma in sun zo su kaɗai ai za su iya zuwa su ci gaba da harkar su ko?
A in su kaɗai ne Hausawan su za su iya tuwa su yi.
Shi kenan ya haɗ. Idan akwai wani abun da ya taso ma yi magana, tun da layin ka dai ana samun kawai na lokutan ko?
Eh, irin da safe ƙarfe 9 zuwa yanzu ana samu na.
To shi kenan. To Allah ya kyauta, Allah ya kawo mana zaman lafiya mai ɗorewa a yankin.
To amin, sai da yau.
Yawa, assalamu alaikum.